To fa, zamani kowa da nasa, kamar yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamna mai barin gado, ya faɗa a shekarun baya, yanzu kwan zamani na Abba Gida Gida ne. Mun ga El-Rufa'i ya je wurin Abba Gida Gida a taron da aka yi a can garin Abuja, har ya je sun gaggaisa suka tattauna batutuwa na siyasa, amma ba a ji abin da suka faɗa ba. To, Gwamna Ganduje ya kasa zama ya kasa tsayuwa a kan zaman da aka yi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Bola Ahmed Tinubu, wato shugaban ƙasa mai jiran gado. Gwamna Gandujen ya faɗa ya ce su suka yi wa jam'iyyar nan wahala kuma sun ba da gudunmawa. Masana siyasa suna ganin Tinubu da ya jawo Kwankwaso ya gyara siyasarsa ne saboda yana ganin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason mutum ne jajirtacce kuma mai kishin talaka da al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Bola Ahmed Tinubu ya yi nazari ne yadda zai jawo mutane da yawa su shigo cikin wannan tsarin domin a kai Najeriya ga gaci domin ta samu ci gaba. Hakan kuma ya sa shi Bola Ahmed Tinubu ya ce duk wanda yake so ya zo a gyara ƙasar nan domin a kai ta ga gaci. Magoya bayan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason sun ji daɗin abin da shi Tinubun ya yi, wasu daga baya ma suna nuna cewa su suke da sama su suke da ƙasa. Yayin da APC Kano ta shiga cikin wani yanayi kamar wannan maganar da wato gwamna Abdullahi Umar Ganduje yake cewa tangal-tangal, yanzu tangal-tangal ta tabbata.